أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 20 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan Januwari, watan ɗaya, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin nan mai albarka na Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya. Littafin nan na Shekhin malamin nan Abil Hassan Habib Al-Mawardi, wanda ya mutu a shekara ta 450 na hijira. Kamar da kuka sani, wanda littafi littafi ne mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda babi 20 ne. Mun yi babi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har babi na 19. Muna babi na 19 wanda ke magana game da manya-manyan laifuffuka. Mun je laifuffuka manya-manya a musulunci da yadda ake tabbatar da su da kuma haddi, uquba wadda musulunci ya saka domin su zama izna ga wanda ya yi da kuma wanda bai yi ba ya nisanta domin ma kada shi aikata. Mun ji magana akan zina, shine fasali na farko a wannan babi. Na biyu muka ji game da sata. Na uku muka Yau za mu shiga fasali na huɗu mai magana akan ƙazafi, ƙazafi da li'ani. Me ake ce ma ƙazafi? Za mu gani. Me ake ce ma li'ani? Duka za mu gani. Don haka a ku duba shafi na 291, fasalin da yake tsakiyar wannan feji ɗin, insha Allah shine fasali na huɗu, shine za mu karanta. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce al-faslu rabi' fi hadd al-qadhfi wal li'an bizina 80 jalda. ورد النص بها وانعقد الإجماع عليها، لا يزاد فيها ولا ينقص منها، وهو من حقوق الآدميين، يستحق بالطلب ويسقط بالعفو. فإذا اجتمعت في المقذوف بالزنا خمسة شروط وفي القاذف ثلاثة شروط وجب الحد فيه. Mala ce fasali na huɗu.
Game da haddi na ƙazafi da li'ani. Jama'a, me ake ce ma ƙazafi? A musulunci ƙazafi shine a jefi tsararren mutum wanda babu shubha a kan shi, wanda bai aikata aikin asha, a jefe shi ko dai da zina, muna ji ko da zina, a ce ya aikata zina, ko a ce ya shi ɗan shege ne, baya da uba. Wa'annan abubuwa biyu idan aka jefi mutum da su, to ga as far as musulunci is concerned a yi mashi ƙazafi. Amma wanda ba wannan ba, literally ana iya kiran su ƙazafi, amma ba ƙazafi ba a ma'ana ta shari'a. Ma'ana ta shari'a sai ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu ɗin. A jefi mutum da zina ko kuma a ce bai da uba. Amma idan aka jefi mutum da ƙarya ko wani abu, sai ka ji ya ce wane ya min ƙazafi, ya yi maka ƙarya ne. Abin da yasa ga musulunci ba ƙazafi ba ne, ba za a yi haddi akan shi, sai ɗayan waɗannan biyu ake kula ga musulunci cewa ya maka ƙazafi. Ya jefe ka kayi zina, ko ya ce baka da uba, ɗan shege kake. Mun fahimci wannan? To Mala ya ce ana haddin ƙazafi da zina bulala 80. Bulala 80. Yace nassi na Alƙur'ani yana referring to waccan aya wadda ta zo a cikin suratul Nur, wallazina yarmuna almuhsanatu wa lam yakul lahum shuhada illa anfusihim. Kun gani? Waɗanda suke jifar abin nan muhsana, tsararrun mata, su ce kawai sun yi zina, ba su da abin nan, ba su da shaidu. To idan mutum baya da shaidu, Allah ce fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada. Waɗannan ku yi musu bulala 80 na ƙazafi, kuma daga yau kada a sake ɗaukar su shaidannu, ba su shaida, kuma fasikai ne. Duk wanda aka wa ƙazafi, duk wanda aka wa haddi ya zama fasiki. Kamar da kasan ko ga doka ta irin wannan common law, duk wanda an kai convicting, aka kai shi gidan yari, to da yawa ya rasa wasu capacities. Kila ba ya iya bashi muƙami, ba ya iya yin takara, ba ya iya me, ba ya iya me. To ko ga musulunci, duk wanda aka zartar ma hukuncin ƙazafi, yawa wani ƙazafi an kai mashi haddi, to daga yau fa fasiki ne. Ko an je kotu, aka je kotu da shi, yazo zai yi shaidu against wani, wani na daga hannu ya ce malam bai yarda da shi, mai girma alƙali ban yarda da shi ba, saboda wannan ranar kaza da kaza kotu ta kaza da kaza ta taɓa yi mashi bulala, don haka fasiki ne, ba a karɓi shi da shi. La taqbalu lahum shahadatan abada. Haka Allah ce kada ku karɓi shahadar su. Kaga kenan ba ƙaramin laifi ba ne. Yace to nasi ya zo kamar da mun ka ce aya ta cikin suratul Nur, sannan wa aqada al ijma'u alaiha, ijma'i na malamai ya tabbata akan wannan. Don haka malam yana son ya gaya maka sources inda ake karɓar hukunci na shari'a duk sun zo da magana ta ƙazafi. Ƙur'ani ya zo da magana haddin ƙazafi ƙarara, suratul Nur, hadisi ya tabbata kamar da aka wa waɗanda suka wa Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, suka yi mata ƙazafi da zina, aka yi musu bulala bulala 80. Kun ga hadisi ya inganta. Sannan na uku, wanda shine source na uku na musulunci, shine ijma'i. Shi ma ijma'in malamai, ba wani malami na musulunci wanda ya tafi akan cewa ba bulala 80 ake wa wanda ya ƙazafi ba. Don haka kai kan ba wani tanta ba magana ce ta saɓani ba. Yace don haka Ba a ragewa daga bulala 80 kuma ba a ƙarawa a kansu. Saboda me? Saboda ba ijtihadi ba ne. Da ijtihadi ne, ana iya canza ijtihadi, duk da cewa la yanqudu al-ijtihadu bi mislihi kamar ƙa'ida ta shari'a, amma idan lokaci ya canza ana iya canzawa. Ijtihadi ba a canza shi matuƙar dalilin da yasa malamai suka yi wani ijtihadi yana nan, sai idan lokaci ya canza, zamani ya canza, to malamai na wannan zamanin za su zo su gani surrounding circumstances, su yi wannan irin wannan ijtihadi wanda ya dace da wannan lokaci. Amma in ba haka ba, al-ijtihadu la yanqudu bi mithlihi, ita ce ƙa'ida ta shari'a. In aka yi once ijtihadi ya kahu, to ba a walwale shi. To dai mala ya ce wannan ijtihadi ne, bulala 80 za a wa mai ƙazafi. Yace kuma ƙazafi hakki ne na ɗan adam. Allahu akbar. In ba ku manta ba, can a can baya mun yi magana akan haƙƙi zina, hakki ne na Allah. Ko da yanzu misali aka kama mutum ya yi zina, wanda aka yi zina da shi ya ce ya yafe, wanda aka yi zina da ita akan makum Allah ta ce ta yafe, ga musulunci ba za a yafe ba, saboda hakki ne na Allah, ba hakkin ta ba ne. Kun gane? To amma ƙazafi shi hakki ne na ɗan adam. Me yake nufi? Impliedly yana son ya nuna maka yanzu idan aka wa mutum ƙazafi ya ce ya yafe, hukuma ba ta yin ƙemememe ta ce lalle sai a yi mashi hukunci. Kai aka wa ƙazafi kace ka yafe kuma shi kenan. Hakki ne na ɗan adam. Kun ga bambancin inda mu a shari'a ta musulunci ta bambanta da kwamallo. A kwamallo akwai wasu abubuwa hakkin ka ne, amma shari'a, amma kana ji kana gani a ce gwamnati ko state ba ta da interest na prosecuting ɗin wannan, shikenan hakkin ka ya tafi. Criminal abin nan issues ko civil sun bambanta. Civil, criminal case, gwamnati ko state ita take da dama ta yi prosecuting. Don haka wata rana kana ji an ci amanar ka, sai a ce gwamnati ba ta da interest, ta jaye. Attorney general, babban alƙali na gwamnati, ya ce ya jaye wannan case. Ba zalunci ba ne? To ga musulunci hakkinka ba wanda isa a yi maka ƙazafi ya ka kai ƙara a ce ba za a duba maka ba. Shine ce hakki ne na ɗan adam. Don haka yustahaqqu bit talabi, wai idan aka wa mutum ƙazafi sai mutum ya nema. Yanzu idan aka yi maka ƙazafi, idan baka je kai nemi hakkinka ba, hukuma ba za ta yi ba. Sannan wa yasqutu bil afwi, in mai wanda an kawa wannan ƙazafin yayi rangwame, za a yi me? Za shikenan. Kun ga saɓanin sata, saɓanin zina. Wata rana da wata ta yi sata, aka zo ma manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce, ya rasulullah, wannan 'yan babban gida ce, don Allah kada a yi mata hukunci. Annabi ya ce, misa kafin ku zo nan can ku yi settling ɗin kanku, amma once an ka zo ga hukuma, annabi ya ce, wallahi ku tsaya ku ja, law kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, wallahi ko da Fatima ce wadda yar annabi Muhammadu, ‘yar girma mai asali, ta yi zina, ya ce wallahi da Muhammadu ya yanke mata hannu, sallallahu alaihi wasallam. Don haka ma'ana za a yanke mata hannu. Don haka shi sata hakki ne na Allah, akwai hakki na ɗan adam, akwai hakki na Allah. Ita sata, ko da wanda aka wa sata ya ce to ni da a bani kaya na shikenan, to ai hukuma ita ma tana da hakki. Don haka sai a ce to ka abin ka samu kayanka ka tafi shikenan, to wannan hakkin Allah ne, mu za mu yanke mashi hannu. Amma ban da ƙazafi. Ƙazafi idan mai hakki ya ce ya yafe shikenan, ba za a zartar da hukunci ba. To akwai wasu sharuɗa waɗanda ake dubawa, conditions waɗanda ake dubawa kafin a zartar da hukunci na ƙazafi. Sharuɗa guda takwas ne. Muna ji da kyau da kyau. Sharaɗi biyar, sharaɗi biyar waɗannan abin nan ga wanda aka wa Ƙazafi. Wanda aka wa ƙazafi sai ya cika sharuɗa biyar sannan yake da damar ya yi ƙara a wa wancan bulala 80. Sannan shi wanda ya yi ƙazafin shi kuma yana da sharaɗi uku. In kun ka haɗa su sharaɗi nawa? Takwas. Wanda aka wa ƙazafi sharaɗi biyar. Wanda ya yi ƙazafi sharaɗi uku. To yanzu bari mu ji na farko. Yace amma shuruɗul khamsatu fil maqdhufi fa hiya an yakuna balighan aqilan musliman hurran afifan, fa in kana sabiyan aw majnunan aw abdan aw kafiran aw saqital ismati bizinan hudda fihi fala hadda ala qadhifi, walakin yu'azzaru li ajali al-adha wa li baza'ati al-lisan. Yace waɗannan sharuɗa ga wanda aka wa ƙazafi, na farko ya kasance baligi. Wanda in kai wa mutum wanda ƙazafi baligi, ma'ana in kai wa ƙarami ƙazafi ba za a yi maka haddi ba jama'a. Kaga ƙaramar yaro ya kace ta yi zina, ko ƙaramin yaro kace ya yi zina, ba za a yi mashi ƙazafi ba, ba za a yi maka bulala ba. Sai dai alƙali zai iya maka abin da ake ce mata aziri, saboda a cutatarwa da kai, ka cutatar da iyayenta ko ka cutatar da iyayen shi, sannan kuma da magana banza, shine baza'atul lisan. Amma saboda me aka ce in kawa yaro ba za a yi maka bulala 80 ba? Saboda yaro ko an tabbatar haƙiƙani yayi zina, ba ya mishi bulala zina, in ba ku manta ba, ba ya mishi haddi. Amma shi wannan ƙazafin da kai yana iya kai in mutum ne baligi kawa ƙazafi kace yayi zina, yana iya dalilin da zai sa kila ma har a kashe shi in ya taɓa aure. In bai taɓa aure ba a mai bulala 100. To kaga dole shi ma wanda ya yi mashi ƙazafi a ɗauki hukunci a kan shi. Amma in yaro ne al'amarin yana da sauƙi. Kun gane jama'a? To don haka dole wanda aka wa ƙazafi ya kasance baligi, aƙilan ya kasance mai hankali. In mutum yawa mahaukaci ƙazafi ba a yi mai bulala 80, sai dai za a yi mashi ladabi. Ya kasance musulmi. In ba musulmi ba ne ba a yi ma mutum yana daula ta musulunci ba a yi mashi bulala 80, sai dai alƙali ya duba hukuncin da dace a yi mashi. Hogan ya kasance ɗa ba bawa ba, afifan wanda yake kiyaye kanshi, baligi, mai hankali, musulmi, ɗa wanda ya zama yana kiyaye kanshi, bai zuwa wurare, ba mutumin banza ba ne. Dan shi ne masu turanci suke cewa wai it's good to be good. Yana da kyau ka zama mutumin ƙwarai. Yanzu jama'a, mutumin da aka san shi da lalaci, yana mingilin da matan banza da mutanen banza, kace mashi yayi zina, in an tabbatar da wannan ba za a yi maka bulala ƙazafi ba. In wani abu ne ma ya kai ƙararka, abin da alƙali zai ce to tunda ka cutatar da shi kuma ka kasa kawo abin nan, a yi maka bulala ko a yi maka hukunci kaza, amma ba za a yi maka bulala ƙazafi ba. Kun gane ko jama'a? Amma wani zai ce, ah, to ai an ce ga zina idan mutum suka ce wane ya yi zina bai musu kawo shaidu ba, za a yi musu bulala 4. Akwai bambanci mutum ya yi allegation da ya tabbatar. Yanzu ƙazafi yana iya ɗaukar ma mutum faɗa ne kake da wani, ranka ya ɓaci sai ka ce mai mazinaci ko ɗan zina. Kun ga yana da bambanci ka zo ga hukuma wajen zina ka ce wannan ka gane shi ido da ido ya yi zina. Kun gane bambanci? Kun gane? Shi wancan ƙazafi ne wanda ba za a yi maka hukunci ba in dai mutumin banza ne. Amma shi na zina in ka kasa kawo mutum huɗu, shi kan za a yi maka bulala 80. Mun iya bambancewa tsakanin waɗannan guda biyu? Muka ce ishu na zina, mutum ne ya ce ya ga wani ya yi zina, ya tafi ya kai ƙara.
To in ba a iya tabbatar da shaidannu guda huɗu ba, wannan da ya je ya kai ƙara cewa ne ya yi zina, za a yi mashi bulala 80 na ƙazafi. Kun ji wannan? Kun ji wannan? To yanzu shi kuma mutum ba ƙara ya kai ba, mutum ne ya magana ta haɗa su, ko ɓacin rai ko faɗa ya haɗa su da wani ce mai ɗan zina. To ba za a yi mashi bulala 80 ba ya ce mai ya yi zina, sai in an tabbatar da mutumin nan mutumin kirki ne. Kun gane? Ne shi ne ce it's good to be good. Yana da kyau ka zama mutumin ƙwarai. Amma ya zama ko ina kowa ya san ka kana yawo kullun cikin lalaci kake, mutum fasiki ne akramakumullah. Wani ce mai abin nan ko ya kai ba a yi mashi bulalar zina. Dan biri ya yi kama da mutum. Kun gane wannan? To nan malam sai bayan ya faɗi wannan guda biyar sai ya ce to fa in kana sabiyan, in ƙaramin yaro ne, aw majnunan ko mahaukaci, aw abdan ko bawa, aw kafiran ko kafiri, aw saqital isma ko wanda abin da waton mutuncin shi ya zube, na'am, wanda mutuncin shi ya zune bizinan hudda fihi, an ma taɓa mai haddin zina. Yanzu mutum wani faɗa ya haɗa su sai ya ce mu da Allah tafi mutumin banza, a mu tafi mazinaci, sai ya kai ƙara. To in an taɓa yi mashi hukunci, an taɓa yi mashi haddi na zina, shi wannan wanda an ka faɗa ma wannan, to kai da ka faɗi wannan ba za a yi maka bulala 80 ba. Abinda alƙali kawai zai maka hukunci na cewa ka cutatar da shi ko kuma ka yi magana banza. Kun gane? Kamar mutum ya ce mai mutum ɗan shege. Yanzu idan mutum ya ce ma mutum shege, jama'a, kuma shege ne na haƙiƙa ne, ana mai bulala ƙazafi? Ina tambayar ku jama'a. Mutum ya ga shege na haƙiƙa ne ya ce mashi shege, shi shege ne sai kai ƙarar shi waje alƙali ya ce wane ya ce min shege. To wannan da ya ce mashi shege za a yi mashi bulala 80 ko ba za a yi mashi ba? Ba za a yi mashi ba, dan shegen ne. Sai dai alƙali zai hukuntar da wannan wanda ya kira shi shege ya ce saboda ka cutatar da shi, ka cutatar da shi, lalle shege ne amma ka cutatar da shi, kuma kana maganganun banza a cikin al'umma, don haka alƙali yana cewa ai mashi bulala 20 gobe ya sake. Ila muna tare. To mun ji sharuɗa guda biyar ga wanda aka wa ƙazafi. To shi kuma mai ƙazafin sharaɗi nawa ake son ya cika? Yace wa amma shuruɗu salasa fil qazifi fa hiya an yakuna baligan aqilan hurra. Fa in kana sagiran aw majnunan lam yuhadda wa lam yu'azzar. Wa in kana abdan hudda 40 nisfa al-hadd lil hurr li nisfihi birriqi. Yace to wanda ya ƙazafi shi kuma sai ya kasance baligi. Yanzu ƙaramin yaro idan ya ce ma wani mazinaci ko ya ce ɗan zina, ba za a wa ƙaramin yaro bulala ba, ba za a mai bulala 80 ba. Haka nan mahaukaci, aka tabbatar da mahaukaci ne ya yi maka ƙazafi, ba za a yi mai bulala ba, don magana shi ba ta da wani weight, kowa ya san mahaukaci ne. Kun gane? Sannan ɗa ba bawa ba, amma nan bawa duk da haka za a yi mai bulala, amma ba bulala 80 za a yi mashi ba, bulala 40 za a yi mashi, saboda bawa matsayin rabi yake. Don haka bawa idan ya yi wa mutum ƙazafi ba bulala 80 za a yi mashi ba, bulala 40 za a yi mashi. Yace wa yuhaddul kafiru kal muslim, wa tuhaddul mar'atu kar rajul, wa yufassaqu al qazif, wa la yu'malu bi shahadatihi, fa in taba zala fisquhu wa qubilat shahadatuhu qabla al hadd wa ba'dahu. Yace ana wa kafiri haddi in yawa musulmi ƙazafi, saboda yana daular musulmi kuma an gindaya mashi sharuɗa na musulunci ya ɗauka. Don haka yawa musulmi ya zo gidan musulmi ya yi mai ƙazafi, don haka za a yi mashi haddi. Mace ma ita ma idan Ta yi ƙazafi, ita ma ana yi mata haddi. Ba wanda ce mace kamar namiji ce, za a yi mata haddi, sai dai za a yi ƙoƙarin ta sa tufafinta waɗanda za su rufe tsiraicinta. Sannan duk wanda ya yi ƙazafi, kamar da muka ambata baya, fasiki ne. Wala taqbalu inda Allah umul fasiqun wala taqbalu lahum shahadatan abada. Allah ce ka ku karɓi shahada su. Shine ya ce mutum ya zama fasiki kuma ba a karɓar shaidar shi. Me ake ce ma fasiki, jama'a? Ba a karɓar shaidar shi. Idan aka zo nan magana aure da malamai suke cewa la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Idan ka je ka ɗauko wannan wanda ke wa mutane ƙazafi, ka je ka ɗauko shi a matsayin wai shine shaidu na aurenka, aurenka fa bai ba, dan fasiki ne. Kun gane, jama'a? Dan shi ne magana ɗauran aure take da muhimmanci. Shin wai kun san maƙaryaci fasiki ne? Mashayi giya fasiki ne, mai neman mata fasiki ne, mai gulma fasiki ne, munafiki fasiki ne, mahasadi fasiki ne. To kaga yanzu ƙaramin da abin da ake gani ƙaramin laifi, duk da ba ƙaramin laifi ba ne, ƙarya. Yanzu mutane sun mai da ƙarya ba komai ba. Kana ina mutum yana Annura ya ce maka yana Maitama, yana can masallacin Maitama. An ƙarya shike. Kaba'ira ce, mai aikata kaba'ira shine fasiki. To don shi ne magana ɗaura aure idan aka zo, musamman irin wannan lokaci namu, gaskiya a bar rufewa ana abin nan, dan gaskiya maganar shaidannu suna da wahala fa. Amma eh, an ka tara jama'an musulmi cike da masallaci, jama'an musulmi adilai ne. Kamar da kasan yau da an ga wata, mutane kowane an kasa, wanda suka ga wata an kasa tabbatar da amincinsu. To idan mutane mustafida, mutane masu yawa ne, sun isa su zama shaidu, ba sai an nemi cewa adilancinsu ba. Kun gane? Don haka yanzu da an ɗaura aure, jama'an mutane ya isa, jama'an mutane adalci ne, adilai ne, ko da ko akwai fasiki cikinsu. Kun gane ko, jama'a ko? To amma in ya tuba ya bar wannan wa mutane ƙazafi, to wannan magana cewa fasiki ta gushe ga kanshi kafin a yi mashi haddi ya tuba ko bayan haddi. Saboda wannan shine ra'ayi na jumhur Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila. Amma Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa, wa qala Abu Hanifa, shine yake faɗa shafi na baya. Next page. Malai ce wa qala Abu Hanifata tuqbalu shahadatuhu in taba qabla al-haddi wala tuqbalu shahadatuhu in taba ba'da al-haddi. Amma Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa duk wanda bai tuba sai da an kai mashi haddi, bai tuba mu Allah ba, to Allah ai ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wala taqbalu lahum shahadatan abada. Bayan mi? Bayan ai mashi haddi. Kenan idan har aka yi mashi haddi bai tuba ba, to ba a karɓar shaidar shi har abada. Amma dai maganar gaskiya shine idan mutum ya tuba, kun gane ko, man taba taba Allahu alaihi. Komi laifin mutum ya tuba, Allah na karɓar tuban shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba, Allah na gafarta mutum. Ko shirka Allah na gafarta mutum in yayi taubatan nasuha. Abin da ake nufi, in bai kai gobe kiyama ba. To nan wal qazafu bil luwati, awa mutum qazafi da luwadi, wa itiyanil baha'imi, da zoma dabbobi, wal iyazu billah, ka qazafi zina fi wujubil haddi, kamar qazafi ne na zina ga wajibcin haddi. Don haka idan mutum yawa wani qazafi ya ce wani dan luwaɗi ne, Allah ya tsare, wannan ba ta ma daɗi kawai, dan in ba haka ilimi wannan magana ko maimaita ta bai da abin. Ko zoma dabbobi, wannan dabbancin mutum ya yahi wani da wannan, to.
To ko shi za a yi mashi bulala 80, ko shi matsayin ƙazafi yake. Wala yuhaddu al-qazifu bil kufri was sarqa wa yu'azzab. Yo, idan mutum yayi maka ƙazafi na cewa kayi sata, ko wane ya kafirta, wane kafiri ne, ba za a yi maka haddi ba, amma alƙali zai maka ladabi. Mi muka ce ga musulunci ake ce makazafi? Ka jefi mutum da zina, ko kuma ka ce ɗan shege ne, ka ce shege ne, bastard. To amma yau ka ce mu wane kafiri, ko ka ce wane ɓarawo ne, as far as Islam concerned ba ƙazafi ba ne wanda za a wa haddi, kawai dai in ka kai shi ƙara alƙali zai hukunta shi, amma ba bulala 80 ba. Kun gane bambanci? Ajalil adha, saboda cutatar da mutum da yayi. Wal qazafu biz zina ma kana sarihan fihi ka qawlihi ya zanin aw qad zanaita aw ra'aytuka tazni, fa in qala ya fajir aw ya fasiqun aw ya lutiyun kana kinayatan lihtimali. Yace to wannan yana magana akan ra'ayin abin nan Imam Shafi'i. Dan shi ne kuke ganin mahi yawa shi Imam Al-Mawardi ra'ayi na farko da ke fara kawa shine ra'ayin Imam Shafi'i, dan shi ba Shafi'i ne. Yace yadda ake doka abin nan, mutum ana yi mashi haddi in ya faɗi magana free follow, fili da fili, ba impliedly ba, ba a kaikaice ba. Don haka kun ga a mazhaban Shafi'iyya in mutum ya yi wanka da kawajirwayi, Imam Shafi'i bai ɗauka ta a matsayin ƙazafi. Kamar mutum ya ce ana zaune kawai sai mutum ya ce wallahi ni ai kowa ya san ubana. Kun gane? Ko ai ni ba shege ba ne. Ga mazhabin Shafi'iyya ba za a yi mashi ƙazafi ba, dan magana ba fili da fili take ba. Amma wajen Imamu Malik shi kinaya, wanka da kawai jirwayi ƙazafi ne. Kuna faɗa da mutum sai ya ce tafi abin nan, ni dai ba shege ba ne. Kun ga dai bai ce mashi ba. To ga mazhaban mu ya yi maka ƙazafi. Ya ce to me kake nufi? Kun gane? Amma ga mazhabin Shafi'iyya sai an nemi bayani. Shine ne yake cewa shine kamar mutum ya ce ya mazinaci, ko kayi zina, ko na ganka kana zina, ko fajiri, ko fasiki, ko ya lutsi mai aikata wannan alfasha ta Lut, ta abin nan mutanen Annabi Lut, wal iyaz billah. Yace kana ba kana kinayatul ihtimali. To wannan ba a ɗaukar kinaya ce saboda yana iya ɗaukar wani abu. Ah, in mutum ya ce maka ni kowa ya san ubana, shi Imamu Shafi'i abin da yake gani, ah, kowa ya san uban shi na cewa shi baban shi mutumin kirki ne, kun gane, ko babban mutum ne ko mi da sauransu. Kun ga dai ba ce mai ɗan shege ba. Amma gaskiya idan mutum ya ce maka shi ba shege ba ne, to me yake ne? Kai shege ne. Ni gaskiya ga ra'ayina ina ganin kinaya, kamar da Imamu Malik, mazhabin Imamu Malik suka tafi, kinaya ƙazafi ne. In an ka bar wannan sai mutane su yi ta faɗin, su saki magana, sai sun tafi sun yi implicated ɗin kansu, an kai su kotu, sannan su ce ba haka suka ne ba, sai ƙarya. Amma an ka rufe wannan ƙofa shikenan. Shi ya ce nan kana kinata inda ba da ashabi Shafi, kun ga ko wajen Imam Shafi, fala yajibu bihi al-hadd illa an yurida bihi al-qazf, sai in ya ce qazafi yakan ya haka yake nufi. Walau qala ya ahir kanat kinayatan inda ba da ashabi Shafi'i al-ihtimali. In ya ce mai ya dan dadiro kawai, dan dadiro shine ya ahir. Jama'a mun san kalma ɗin nan ko? Duk kalmomi ne wanda amma dole magana ce ta karatu, dole mu faɗa. Kun ga ai dan dadiro bai ce mashi ya gane shi yana zina ba, amma dan dadiro din tana ɗauka ana dan dadiro bai ba mazinaci ba. To wajen abin nan Imamu Malik ƙazafi ne, amma wajen wasu daga cikin Shafi'awa ba ƙazafi ba ne.
Wa sarihan inda akharina, ko wajen Shafi'a din wasu sun tafi akan wannan, suna tare da Malikiya. Liqauli Nabi sallallahu alaihi wasallam: alwaladu lil firash walil ahir al hajar. Suka ce dalilin mu da yasa muka ce kinaya, wanka da kawajjirwayi, wanka da kawajjirwayi jama'a ƙazafi ne. Yace saboda hadisin nan, wannan hadisi sananne ne, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Nasa'i, Imamu Tirmizi, Imamu Abu Dawuda, Imamu Ibn Majah, Imamu Darimi, Imamu Malik, Imamu Ahmad, dukkan waɗannan malamai gaba ɗansu dukkansu sun kawo wannan hadisi. Hadisi ne sananne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwaladu lil firash, da wanda yake da shimfiɗa ne, waton wanda yake da gado ne. Walil ahiril hajar, shi kuma ɗan dadiro, kwarto ake ce mashi kwarto, shi kuma bai da komi, ya tashi tutar babu. Ma'ana da yau mutum yana aure da mace, ta je ta yi lalaci ta samu ɗa, sai wanda ta yi lalaci da shi ya ce ɗan shi ne, shi kuma mai auren ya zo ya ce shi bai yadda ba, ɗan shi ne, shi mai auren ba korewa ya ce shi nashi ne. To wancan ya tashi baya da legal ma abin nan da zai zo ya yi claiming ɗin shi, sai in shi mai auren ya ce ba nashi ba ne. Wannan ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne wanda ake kawo hujja da shi kan abubuwa da dama, ba lokaci da mun fasale shi. To wannan hadisi ne sananne. To suka ce to nan Annabi ya kafa hujja ga cewa al'ahir dan dadiro, kaga dan dadiro nan ya nuna mazinaci kenan. To don haka a taƙaice sun kawo hujja akan wannan hadisi, ko ɗaya daga cikin hujjojinsu, mazhabar Abu Hanifa da mazhabin Malikiya da wasu daga cikin Shafi'awa sun kafa hujja akan cewa duk wanda yawa wani wanka da kawajirwai ya zage shi da zina ko ce mai dan zina, za a yi mashi hukunci. Waje ala Malik rahimahullahu at-ta'arid fihi kasarih fi wujubil hadd. Yace Imamu Malik ya tafi akan cewa lalle duk wanda yayi wanka da kawajirwai yayi kazafi, kuma za a yi mashi hukunci. Muna ji wannan ko jama'a ko? Na'am. Lokacin saura minti nawa? Lokacin mai ko? Ta. To nan da ake cewa wanka da kawajirwaye. Jama'a kuna gane kalmar nan da nake faɗa? Nan da yawa mu Hausa ta yi nauyi gare su ko? Malam kanami suke cewa wanka da kawajirwaye. Eh? Haka nan? Abin da yake impliedly ni kana suke cewa jama'a. Abin da ba direct ba. Eh? Mun dai gane wannan ko? To shine malai yake so ya fassara muna abin da ba kai tsaye ba, impliedly mutum ya faɗe shi a kaikaice. Shine malai ya ce wa ta'aridu an yaqula fi halil gadabi wal mulahati. Abinda ake ce ma wanka da kawajirwai shi wajen misali kamar mutum ne ana yana fushi, ana cikin fitina, ana cikin faɗa, sai ce ana ma zanaitu, ni ba mazinaci ba ne. Faja'alahu bi masabati qawlihi innaka zanaita, sai zama kamar kenan yana nufin mafhumul mukhalafa kenan, kai mazinaci ne. Wala hadda fi ta'rid inda Shafi'i, babu haddi wajen Imam Shafi'i wa Abi Hanifa da Abi Hanifa rahimahumullahu ta'ala, Allah ji kansu, hatta yuqirra annahu arada bihi al, sai in ya fito ya ce haka yake nufi. Fa idza qala ya ibn zaniyain, in ya ce ma ya dan mazinata guda biyu, ya dan mazinata guda biyu, uwar shi da uban shi, kana qazifan li abawaihi, yanzu nan ba shi yawa qazafi ba, kun gane, iyayen shi yawa qazafi. Don haka fa yuhaddu lahu ma in talaba, in iyayen suka nema, yanzu ba shi yake da damar shi nema ba, iyayen shi su za su nema. Au ahaduhuma, ko ɗaya daga cikin su, kila uban ya ce shi babu ran shi ya bashi da Allah, kila uwar ta ce ita sai ta nemi hakkinta, to za a yi mata. Illa an yakuna mayitaini, sai fa idan uwan nan da uban da aka ce mashi ya dan mazinata sun mutu, to nan kan fa yakuna alhaddu mawrusan anhuma, Nan ka ana gadon haddi. Don haka kun ga kenan yanzu wanda kake gado ya mutu aka yi mashi ƙazafi, kai in kana gadon shi kana da damar ka kai ƙara gwamnati, abin hukuma ta cire maka hakkinka. Amma fa in yana nan ba a gado. Kun gane ko jama'a ko? Ana gado na haddi na ƙazafi. Don haka mutane su kula. Yanzu irin waɗannan abubuwa da ake, mutum ya mutu a yi ta ko ɗauko allegations da abubuwa, ya kamata mutane su kama bakinsu. Su kama bakinsu. Na farko akwai cutatar da rayayyu waɗanda suke ‘yan uwan mamaci ɗin. Sannan na biyu, in sun so in ƙazafi ne suna ɗauka hakkinsu. Ko ba ƙazafi ne za su iya a ɗaukar musu hakkinsu. Wa qala Abu Hanifa haddul qazafi la yurasu walau arada al maqzufu an yusaliha an haddil qazafi bi malin lam yajuz. Amma Abu Hanifa bai tafi akan cewa ana gadon shi in ya mutu shikenan. Amma dai mazhaba ta jumhur, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila, shine ana gadon ƙazafi. In mutum yawa wani mutum ƙazafi ya mutu, wanda an kawo ƙazafi ya mutu, magadan shi za su iya ɗauka hakkinsu. Amma banda Abu Hanifa. To nan ya ce yau an wa mutum ƙazafi, sai wanda ya mashi ƙazafi ya ce to mu shirya junanmu, mu yi sulhu. Ba in dai har kana son in yafe maka, to ka kawo 100,000 ko ka kawo miliyan 1. Mala ya ce baya halatta. Ko ka yafe mashi don Allah, ko ka je ka ja hakkinka. Kun gane jama'a? Ba a sulhu, ba a sulhu ga harka abin nan da kuɗi, ana sulhu ta yafe mashi, amma sulhu ka bashi kuɗi ya yafe maka ba za a yi ba. Wa idza qazafa ibnahu lam yuhad. Uban da yawa ɗan shi ƙazafi ba a wa uba haddi don yawa ɗan shi ƙazafi. Wa idza lam yuhadd al-qazif hatta zana al-maqzuf. To nan bai kawo magana guda ba ta cewa shi kuma ɗa ana yi mashi ƙazafi in yawa uban shi ƙazafi, amma uba ba a yi mashi ƙazafi idan yawa ɗan shi ƙazafi. Wa idza lam yuhadd al-qazif hatta zana al-maqzuf lam yasqut hadd al-qazafi. Wa qala Abu Hanifa yasqut. To mutum ne yayi ƙazafi jama'a, lokacin da yawa wannan ƙazafin bai aikata wannan abin ba. To sai Allah ya jarabci wanda aka wa ƙazafin sai ya zo ya aikata kuma. Har yanzu ba za a yi mashi haddi ba, saboda hukunci na shari'a ko a kwamallo muna da wani abu da ake cewa shari'a is retroactive ake ce mashi ko? Is not ko? Waton idan wani abu ya faru bayan shari'a ba za a yi ruwanin ɗin shi baya ba. Don haka kayan mashi ƙazafi kafin shi aikata wannan abin, ya zo daga baya aikata wannan, to za a yi maka bulala, wannan wani abu ne daban kuma. Kun gane? Amma Abu Hanifa yana ganin cewa ai ya riga ya yi, don haka ba za a yi mashi ba. Wa idza qazafa rajulu zawjatahu bizina, mutum idan ya yawa matar shi, yayi wa matar shi ƙazafi ta cewa na cewa ta yi zina, hudda a yi mashi haddi, hudda laha illa an yakuna yula'ina minha, sai in yayi li'ani. To nan za mu dakata sai mu tashi babi na li'ani. Dama inda li'ani yake, mutum ne yawa matar shi ƙazafi. Dalilin da yasa wannan aya ta sauka ta cikin Suratul Nur, mutum ne ya zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, mutum ne ya samu matar shi tana aikata alfasha da wani. In yayi magana bai kawo shaidu huɗu ba, a yi mashi bulala. Dan shine initial hukunci, ko ba haka ba? Na cewa sai ya kawo shaidu huɗu ko? Yace sannan in yayi shiru, ya yi shiru akan ɓanna. Kuma mutum wani mutum ne zai samu matar tana aikata alfasha ya fita ya ba su ya je neman shaidu huɗu? Ba zai yi ba. Kun gane? Don haka kun ga hukuncin mata da miji ya bambanta da sauran waɗanda ba mata da miji ba. To a nan sai aya ta sauka, wallazina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada illa anfusihim anfusuhum illa fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqina wal khamisatu Anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu la min al-kadhibin wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin. Ayoyi na suratul Nur. Don haka shi hukuncin mata da miji, za mu zo ga li'ani insha Allah, Allah ya ja kwanan mu da iko. Za mu ji bambanci. Shi li'ani ƙazafi ne tsakanin mata da abin, amma inda ake yin shi shine namiji ya zargi matar shi, amma ita in ta zarge shi, kun gane, ba li'ani za a yi ba. Ita in ta zarge shi ba a tabbatar da abin da za a mata bulala 80, amma in ita ce za a yi waɗannan abin da ake ce li'ani, mula'ana, wanda in aka gama li'anin nan babu aure tsakanin su har abada, ko da ko su biyu ne kawai suka rage a duniya. Kun gane ko jama'a ko? To a taƙaice dai nan za mu dakata. Yau mun yi magana game da ƙazafi. Me ake ce ma ƙazafi? Shine a jefi mutum da ɗayan abu biyu, ko a jefe shi da zina, ko kuma a ce shi ɗan zina ne. Amma a jefe ka da cewa ka yi sata ko ka aikata wani abu, ga musulunci ka yi mashi ƙarya ne, ba ka yi mashi ƙazafi ba. Mun je hukunce-hukunce, mun je sharuɗa takwas sai sun cika game da ƙazafi za a abin nan, za a tabbatar da hukuncin ƙazafi. Guda biyar ga wanda shi aka wa ƙazafi, guda uku ga wanda ya yi ƙazafi ɗin, duka mun yi bayanin su. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tambaya ɗaya ko biyu kafin mu fi insha Allah. Akwai tambaya? Akwai ƙarin bayani? Minti ɗaya. To, kafin kiran sallah minti ɗaya, jama'a, na farko, ɗazu mun haɗu da Malam Haruna Fafi Alabi, yana gaida kowa da kowa, yana kyakkyawan fata, yana muku addu'a, shi ma yana neman addu'a ku, fatar Allah ya ƙara bashi lafiya. Wannan rashin lafiya da yake yi, Allah shi bashi ladar jinya. Abu har yau na gaba da ke gani irin yanayin da muke na ciki, muna buƙatar addu'a. Kun ga waton shi ya kai mu ga wannan yanayi, waton na hali na ƙaƙani yi na hali na shugabanci. Ko da yaushe, tun ba yau ba, wannan muna ta magana tun waccan gwamnati da ta wuce. A wancan lokaci, wannan gwamnati da ta wuce, ana ta ɗan muka yi magana, mutane wannan kowa shi haɗa albarkacin bakin shi saboda wasu interest da mutane suke ciki. Amma inda kake gane munafuci na mutanenmu na arewa, yanzu wannan gwamnati da ya zama ana gasa ma mutane gyaɗa a hannu, yanzu magana ta cewa mu ne mutanen banza, don shi ne Allah ya jarabce mu, kama tuwalluna tuwalluna alaikum, yanzu ba a kawo wannan hadisin. Kun gane? Yanzu ba a kawo wannan hadisin. Kamar da aka sha wahala can ana kawo wannan hadisi, yanzu gaba ɗaya wannan ayat ɗin da wannan hadisin duka sun ɓata. Don haka wannan shi ya nuna cewa ba da gaske muke ba. Me yasa waɗannan da malamai da ɗaliban malamai, waɗancan hadisi da aka kawo an kai ta kawo hujja da su, mu ne mutanen banza, don shi ne Allah ya jarabce mu? Me yasa sai mun gyara za su gyara? Me yasa a wannan lokaci da ake gyaɗa dafa mu mutane gyaɗa a hannu, me yasa ba a kawo wancan hadisai ba, aka ba su masu mulki na yanzu uzuri? Kun ga rashin adalci da muke da su, kamar da aka yi lokacin Jonathan. Yadda ba a wa Jonathan adalci ba, haka wancan gwamnati ta wuce aka yi ta kawo hujjoji. To yanzu Allah ya sake jarabtar mu musulmi, ba shi wancan Jonathan ba musulmi ba ne, to yanzu ga wanda yake musulmi, ba mu yi mashi adalci ba kamar da mun kawo abin nan. Wanda ya nuna munafuci ne namu na arewa, wallahi munafuci ne, dan shi ne Allah yake jarabtar mu da wannan. Lokacin da wancan gwamnati tana can tana abin nan, wasu suna morata, suna da mukami ciki. Yanzu ko namu da suke da mukami ciki ba mora suka yi ba. To yanzu kowa ya gano ba da mu ake ba. Yanzu duk wannan hadisi kamar babu su, wannan ayoyin duk babu su. Muna kallo, ba mu ce babu abin nan, da waccan da wannan duka za mu haɗi gaskiya kamar da muka faɗa wancan sati. Amma dai ina son mutane su gane mu riƙa adalci a koda yaushe, ba dan muna mora ba, muna amfani, muna fassara ayoyin Allah da hadisai yadda zai dace mu son ranmu. Haka muke da shi na Allah, muna yin yadda ya dace da son ranmu. Duk hadisan da muka kawo hujja, kuma mun sha faɗa jama'a, wallahi A tarihin musulunci, duk wani malami da kajo yana cewa wai sai mun gyara Allah, wallahi ƙarya shi kai. I'm sorry to use this word. Ba a taɓa a tarihin musulunci ba inda Allah ya aiko wani shugaba ko wani annabi ga mutanen kirki. Mutanen banza aka aikowa, sai mutane sun lalace aka aiko musu annabi ya gyara su, ko ba haka ba? Ko a aiko wani reformer. Kuna ganin Shehu Usman mutanen kirki ya samu ya gyara su? Duk waɗannan reformers, jihadis ɗin, duk mutanen da ba na kirki, sai mutane sun lalace sai Allah ya izo wanda zai gyara su. Kun gane jama'a? Annabawa duka da kuka gani, sai an samu wani fasadi. Mutanen Annabi Ludu, Ludu suke yi, Allah aiko musu Annabi Ludu. Mutanen Annabi Shu'aibu tauye ma'auni suke yi, Allah aiko musu Annabi Shu'aibu. Mutanen Annabi Nuhu bautar gumki suke yi, Allah aiko musu Annabi Nuhu. Dukkan su kowane akwai aikin da yake yi, ba mutanen ƙwarai ba ne Allah ke aiko musu. Waɗanda Allah ya aiko domin su gyara al'umma. In aka ce wai sai mun gyara mun zan mutanen ƙwarai za a aiko muna abin nan, babu amfani aiko shugaba. Kun gane wannan? Don haka gyara yana a kanmu. Abin da aya ke nufi ta cewa abin nan, a'a, yadda muke da tumasanci da munafurci, yadda muke son kuɗi, yadda in mun samu ba mu taimaka ma mutane, sai mun rasa mu ce, sai mutum ya zo bai taimaka ma kowa ba, sai ya rasa ya zo ya ce ba a son arewa ko ba a son musulunci, wai yanzu ne yake musulmi yayi. Sannan lokacin da abin nan babu, bai san kowa, bai taimaka ma kowa ba. Haka mutanen mu muke. Wannan magana ita muka sha faɗa a nan, ba ƙiyayyar da ba a nuna muna ba. Kamar da muka ce, kamar da muka ga bayan wa'ancan na farko, muka ga bayan na tsakiya, da ikon Allah, Allah ya jara mu, wallahi haka za mu ga bayan duk wani wanda yake son shi ce wai ba za mu faɗi abin nan ba, ba za mu faɗi gaskiya ba. Allah ya ji kan wannan, na faɗa ko wancan satin. Allah ya ji kan shi rahama. Mutunan kirki, DG kuma DG na wannan abin nan. Mutunan kirki, ba abin da ba a kai ma akan mu ba, akan cewa ga abin da muka faɗa. Saurara, ya sa abin da ake cewa fair hearing. Don shi na a koda yaushe, wallahi ni bani irin wannan santocin, bani goyon bayan a ba wai wani wai ba a ce dole sai malami. Shugabanci ba sai malami ba. A samu ɗan boko wanda ya san addini, wanda ya san daidai, shi riƙe wuri. Wace dole sai wanda ya san addini zai riƙe wajen addini? Haka ko yanzu muna fatan wannan wurin Allah ya sa ko ɗan boko za a samu ko ni ban ma san wallahi a ba malami wannan wurin. Ban so. Ni dai shawara ta zabi. Samu ɗan boko wanda bai tsoron kowa, kuma bai kowa bai cika mashi ido, wani minista ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa, shi gaskiya yake bi, kuma gwargwado yana da kuɗi a aljihun shi. Da dijin nan ranke ranke ne, da daɗewa mun ba wannan wurin. Kun gane? Billahi allazi, da malami ne ɗan uwanmu yake nan DG a wannan abu ga da daɗewa ba mu karatu a nan. Kun gane? Ina gaya muku, Allah ya ji kanshi da rahama. Kuma wannan abin shi ake so. Wannan DJ ɗin yanzu haka nake gaya muku, a nan ni dai ban gani wanda yake annur wanda taimaki al'umma irin shi ba. Mu yanzu har yanzu ni DJ akwai bashin shi a kaina. Ina zaune lafiya an ka kira ni aka ce malam DJ ya ce ku zo wanda kuke aiki nan da ku aka buɗe annur ɗin nan. Ga da economy ya abin nan, ku zo mu ranta muku kuɗi ku ja jari. Kana buƙata malam? Nace ina buƙata. Shago na wannan wanda yake cikin plaza ɗin nan, wallahi da kuɗin DJ na fara abin nan nashi. Yace kuma ba interest, za ma ba mu interest. Sannan duk wata ga abin da za su ƙara. Yanzu Allah ya karɓi ran shi, yadda aka rubuta agreement ba mu ida biya ba. Sai next month za mu biya. Kuma ba mu ɗaya ba ne. Multi-billionaire nawa yake na masallaci, waye amfana da su? Ita gaskiya dole a faɗe ta. Ba wanda san DJ akan mai kuɗi. Kuma ko shi za mu yi mashi addu'a, wato abin zuciya ne da concern, ba wai abin da kake da shi ba. Ni dai ko akwai wanda abin nan, ni dai ban sani ba. Ni ban sani ba ko akwai wanda yake taimakon mutane a nan, ban ce ba a yi ba, amma dai ni an ka ce ruwan da yadda ke ka shine ruwa. Ko ba haka ba? Ni dai ban sani ba. Shekara ta ko 10 a nan, amma ni wanda ya taimake ni na abin nan shine DG.
Kuma na sa akwai wanda suka dama shi suka shanye game da kuma in ba mu haɗi ba, wallahi ba mu ba da abin nan ta hakkin DG a kanmu ba. Duk abin da aka faɗa a kanmu sai ya kira ya ce kaza kaza da kaza kaza. An je an gama DG wai ni ɗan PDP ne, ina ƙiyayya da Buhari, ina abin nan. Mu da muka ɗauki motocinmu muka tafi wajen masu shayi muna tallar Buhari. Wani yana cikin AC kila ko abi ga wai saboda yana buƙatar wani shugaba na parastatal, mu zai wa ƙarya ya ce muna abin ga. Mu dai ba mu shaya ma kowa. In kayan mu faɗa, kuma muna fatar duk wanda za a kawo nan, ya Allah ka kawo muna irin wanda yake da zuciyar shi, wanda yake kwatantawa ko wanda ma ya fi shi ɗin. Muna roƙo ya Allah, wannan bawa naka, ya Allah ka ji kanshi da rahama. Ya Allah ka sa ya huta. Abin da ya bari na iyali, Allah ka sa musu albarka. Allah, wannan santa, Allah ka sa mata albarka. Allah ka sa mata albarka. Duk wasu masu tumasanci, duk wasu da suka zo da wata manufa akan wannan santa, ya Allah ka fitar da su ga fili, Allah ka kore mana su. Allah ka kore mana su. Allah ka sa mu dace, Allah ka taimaki addinin musulunci. Allah, wannan zaɓuɓɓuka suke tafe, Allah ka ja kwananmu, ka nuna muna, ka zaɓa muna shugabanni na ƙwarai ya Ubangiji. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.